Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu. Subhanallahi.
Maryam, lafiya?
Ummi, abin da kika sani ne ya sake faruwa.
Wace ce wannan take kiran mijina da farar safiyan nan? Shafi duk abinki ba za ki taɓa samun shi ba. Ta Allah ba taki ba. Sakarya mara hankali wacce bata san abin da take yi ba, mahaukaciya.
Yaya haka? Ban san ki da haka ba. Wannan ai ba ɗabi'ar ki bace.
Kai ma ba ɗabi'a ka bace. Dan me ba za ta ƙyale min kai ba?
Kin ga, ina so ki kwantar da hankalinki. Ni kaina na riga da na gane cewa babu hankali a tare da ita.
Ko a gidan mahaukata take. Dole ta ƙyale min kai saboda kai nawa ne. Ni kaɗai har abada.
Barin riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zaman tilas ba za a daina ba.
Ki ƙara haƙuri Nana, wata rana da kanshi zai kawo kanshi. A lokacin ne zai tabbatar da cewa yanzu ne zai yi soyayya da wadda ta dace, ta san darajarta. A lokacin ne zai gamsu da cewa ke ce zaɓin shi, sauran kuma duk sunansu ƙaddara. Kaina zai yi girma, sannan zan tabbatar musu da cewa dukkansu hauka suke yi. Ni ce mai Sadiq, ni ce kuma zaɓin shi.
Ni yanzu ban yanke wani hukunci ba. Amma dai ka ƙara bani lokaci shine abin da nake so daga gurin.
Na shi lokacin na yanzu ba tsaye da shi ba ne.
Ni ba na son mu sa gaggawa a cikin lamarin ne, na fi son mu bi komai a hankali.
Na nake son hakan ba za ta kasance a kaina ba. Kai in haƙura in tafi.
Haka ne, amma duk da haka komai na rayuwa na duniya yana buƙatar a bi shi a sannu a sannu. Shi yasa nake so ka ƙara bani lokaci.
Sadiq. Na Maryam?
Ashe rai kan garai?
Kin dai gani. Ai dama idan dai soyayya gaskiya ce to dole wata ran za mu haɗu a zahiri.
Wayyo Allah na, yau wace rana?
Yau Laraba.
Gaskiya kam na yi sa'a.
Amma fa ka yi kyau.
Ko?
Ƙwarai kuwa, duk da dama kai mai kyau ne.
Jamila kenan, ina wani kyau ga namiji, ai kyau sai mata. Lafiya kuwa?
Lafiya amma ba ƙalau ba.
Wani abu ne ya faru?
Eh.
Menene shi?
Ƙaunar ka ne.
What?
Na san za ka ji abin kamar wasa ko mafarki, amma gaskiya ce kawai. Don ban munafurci kaina ba, to tabbas na samu kaina cikin matsananciyar ƙaunar. Ba na ji, ba na gani, face aurenka shi ne burin Jamila. Ka kalle ni da kowace irin fuska, amma a ƙarshe ina roƙonka da ka saka ni a cikin jerin masoya na ƙarshe domin aurenka ne kaɗai burin Jamila.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amarya Sadiq. Ni ce. Uwar gidan Sadiq. Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ku yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Waye zai raba ni da kai?
Ɗan autan maza. Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljanu ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne, Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan, ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce. Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.